Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu, kashi na 20 na marubuciya Rama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A ɓangaren gidan Haruna kuwa, ko da ya ce mata ga abinci bata ci ba, duk da yunwar da ke damunta. Tunani da damuwar da take ciki ya fi ƙarfin ta iya sanya abinci a bakinta. Haka ta zauna na tsayin lokaci tana tunani mai zurfi. Kiran sallar la'asar ne da hankalinta a jikinta. Sai a lokacin ta tuna rabon da ta yi sallah, sai kuma ta tuna da cewar tana cikin zubar jini wanda take yaƙinin bari ta yi. Amma kuma jinin ya ɗauke don ta tashi da safe bata gani ba. Da sauri ta miƙe ta wuce ɗakin baccinta, ta haɗa ruwan zafi mai ƙona jini, mai ƙona jiki, ta wanka da shi. Sannan ta ɗoro alwala ta fito ta sanya atamfa doguwar riga. Ta yane kanta da wani mayafi ta gabatar da sallar da ake binta tun ta asuba zuwa yanzu da ake la'asar. Idan mace tana da ciki daga wata ɗaya zuwa sama, kafin ciki ya fara motsi, in ta zubar jini ko ta yi ɓarin ciki, malamai sun ce ba a ɗauke mata sallah ba da azumi da duk wani ibada, domin cikin ba a hura mishi rai ba. Za ta iya yin dukkan ibadarta, ta ɗauki wannan ɓarin zubar jini a matsayin jinin ciwo. Lubabatu ba ta da wadataccen ilimi balle ta san da haka. Bayan ta idar ta ci gaba da zama a gurin tana jan istighfari da hailala, salatin Annabi, wanda ta san yin su ne kaɗai zai sama mata nutsuwar ruhi. Bata tashi a gurin ba sai jingina da ta yi da jikin gadon, ta ci gaba da lazumi har sai da aka kira magariba. Ita kanta ta yi mamakin jimawarta a wurin. Bata taɓa ɓata lokaci kamar haka ba wajen lazumi, sai hakan ya sa ta zuciyarta ta wanke daga damuwar da take ciki. Kaso 50 na cikin damuwarta. Da yake alwalarta tana nan, sai ta miƙe ta gabatar da sallar magariba. Ta ci gaba da zama har isha'i ta same ta. Ta miƙe ta yi. Ta tashi ta hau gado tana ganin jiri, domin zuwa lokacin yunwar da take ji ta tsananta. Sai dai ba ta jin za ta iya cin komai domin bakinta babu ɗanɗano. Haka bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 9:15 Haruna ya shigo ɗakin ya same ta barcinta ya yi nisa sosai. Ya koma ya ɗauko igiyoyi ya dawo ya kama kafar ta ya ɗaure. Sai a sannan ta farka ta buɗe ido tana kallon shi. Yau kuma da wace muguntar ya zo, ta ce a zuciyarta. Yana gama ɗaure kafa ya zo ya ɗaura hannuwarta, uffan bata ce mishi ba. Shi ma bai ce mata komai ba. Ya gama ya je ya ɗauko ruwa mai sanyi ya kwarara mata a jiki. Ta saki ihu tare da shashshekar kuka. Ya sunkuce ta ya fito da ita falo, ya fita farfajiyar gidan ya tara ma'aikatansa, ya ce su je ta baya su jira shi. Basu Musa ba suka cika umarninsa. Yana ganin sun wuce ya koma ciki ya ɗauko Lubabatu ya buɗe bayan boot ɗin motar shi, ya sa ta a ciki ya rufe. Ya koma ciki ya ɗauki kuɗi ya fito ya je baya ya samu ma'aikatansa. Ya shiga ba su bandar kowanne 50,000. Sannan ya sanar da su su kula da gidan sosai, zai yi tafiya cikin dare kuma cikin satin zai dawo. Sannan ya sallame su. Kowanne ya koma bakin aikinsa. Shi kuma ya koma ciki ya sauya kaya ya ɗauki duk abin da ya kamata. Ya fito. Direba ya matso da nufin zai amshi ki ya ɗaga mishi hannu. Yau ni zan yi tuƙi da kaina. Direba ya matsa, zuciyarsa yana jin daɗi dan dama baya ƙaunar tuƙin dare, balle yadda hanya ta zama babu kyau. Duk masu mugun hali sun yi yawa. Haruna ya shiga motar ya kunna, sannan mai gadi ya buɗe masa ya fice. Lubabatu tana bayan boot tana ta haɗa gumi duk da ruwan sanyin da ya zuba mata saboda ciki ba iska. Tana shakar numfashi tana maidawa. Haka ya ɗauki hanyar Abuja cikin dare da yake lokaci ne na sanyi. Babu wani security a hanyar, duk sun watse kowa ya yi gida. Ƙarfe 10 har ya kusa isa sabuwar tasha da yake gudu yake kwararawa kuma babu ababen hawa sosai. Lubabatu tana jin irin mugun gudun da yake yi, duk ta galabaita da alama fitar numfashi ya so mai mata wuya. Ita dai addu'a take yi Allah ya sa su yi hatsari ta mutu ta huta, domin ta gaji da rayuwar da take ciki. Ta gaji da azabar Haruna, komai na duniya ya fita ranta, tana ganin mutuwa ita ce hutu. Haruna ya fita a gari har ya soma shiga daji. Hanyar babu kowa sai motoci ɗaiɗaiku ke wucewa, tare da irin manyan motoci masu ɗaukar kaya. Sun fara bin one ne saboda ɗaya hannun ana gyaran titi. Tun daga nesa wata babbar mota ta hasko fitilarta ta kashe wa Haruna ido.
Yana ƙoƙarin matsa gefe amma ta riga ta cin masa. Nan take motar ta ciki da motar Haruna. Ya koma gefen hanya ya daki wata bishiya. Gaban motar ya daga daga har gilas ɗin duk suka zube. Sitiyari ya danne ƙirjin Haruna ya daki ya saki wata irin azababbiyar ihu ya suma. Lubabatu da ke jan numfashi da kyar tana jin yadda motar su ta bar kan hanya. Da ƙarfi har ta daki bishiya. Ga ihun Haruna da ya cika mata kunne. Nan take numfashinta ya sarƙe, ba ta sake sanin duniyar da take ciki ba. Nan da nan motocin matafiya suka riƙa tsayawa don ba su taimako. Da ƙyar suka iya ciro Haruna suka sanya shi gefe wanda ko numfashi baya yi. Bishiyar da motar ta daka ta faɗo kan motar. Nan take bayan but ya buɗe, mutane suka matsa suna haska ciki da torchlight ɗin wayoyinsu. Suka ga Lubabatu a daddaure ko numfashi ba ta yi. Cikin sauri wani ya ce kar su taɓa ta, gwara su kira 'yan sanda, domin da dukkan alamu mai motar sato ta yi, ƙila alhakinta ne yasa suka yi hatsari. Nan kowa ya shiga faɗan albarkacin bakin shi. Cikin kankanin lokaci 'yan Road safety suka halarto wajen, suka dube su tare da kwashe dukkan abin da ke cikin motar suka juya da su zuwa asibitin da ke cikin garin Kaduna. Don dama ba su yi nisa da barin garin ba. A asibiti a cikin daren aka kai su wani babban asibitin gwamnati na jihar Kaduna. Tare da aka wuce da su emergency, sai dai ɗakunan su daban-daban da yake tare suke da 'yan sanda. Ba ɓata lokaci aka shiga ba su taimakon gaggawa. Bayan awa guda likita ya fito daga ɗakin Haruna yake ciki, ya bar nasin za su gyara shi su kai shi ɗakin ɓangaren maza na masu hatsari. Sai dai 'yan sanda sun nemi da a kai shi ɗakin shi kaɗai domin mai zargi ne, ba sa son a samu matsala. Likita ya yi musu bayani kamar haka. Gaskiya ya yi mummunar rauni a ƙirjinsa wanda da ƙyar muka shawo kan matsalar har ya soma numfashi, sai kuma karaya da ya samu a ƙafarsa ta dama. Sannan jininsa ya yi mummunan hawa wanda ya haifar masa da samun shanyewar ɓarin jiki. Sai kuma sauran ciwukan da ya ji a jikinsa, don mun yi masa ɗinki mun kammala. Zai iya farkawa cikin tsakiyar dare ko safiya. Duk wanda zai zauna a gunsa sai an sanya ido, da zarar ya tashi sai a sanar da mu. Allah ya bashi lafiya. Suka amsa da amin. Ya wuce nan suka gama shirya shi suka kai shi ɗakin da aka ware mashi. 'Yan sanda uku aka sanya a ɗakin suna gadin shi. Ɓangaren Lubabatu kuwa duk yanda likita ya akan shawo kan matsalar ta ya kasa, domin ta yi dogon suma mai zurfi. Ya dai yi ƙoƙarin taimaka mata wajen fitar numfashinta, sannan aka ɗora ta kan drip da zai taimaka mata ta farfaɗo. Ya sanya nasi sauya mata kaya zuwa na masu jinya. Ya ce su bar ta a ɗakin har sai ta farka kafin a sauya mata wani ɗakin. Ya fito ya samu 'yan sandan ya musu bayani. Na duba ta, ba ta da wani rauni, sai dai jikinta ya mugun sanyi wanda ya haifar da raunin harbawar zuciyarta. Kuma kwakwalwarta ba ta samun saƙon da zai taimaka ta iya sarrafa shi. Shi yasa ta shiga cikin dogon suma wanda ya haifar da bugun zuciyarta baya fita da kyau. Duk lokacin da ta farfaɗo a sanar da ni domin mu ɗora ta akan magani. Yana cewa haka ya wuce. DPO ya sanya ɗan sanda guda ɗaya a ɗakinta. Sannan suka wuce, zuwa safiya za su ga yadda hali yayi. Har zuwa asuba babu wanda ya farka a cikinsu. Sai dai Haruna yana ta motsi alamun yana son ya farka. Da misalin ƙarfe 8 na safe ɗan sandan da aka sanya a ɗakin Lubabatu ya fita neman abin da zai karya. Ya sanar da nasa kan ya fita zai dawo. Fitarsa ba wuya ta farka cikin tsananin firgici. Ta waiga gefe da gefe ta ga drip a hannunta. Sai a hankali ya bata cewar asibiti take. Da ƙyar ta tayi zaune ta riƙa karanta Ayatul Kursi wa zuciyarta saboda ciwon da kanta yake yi mata. Ta duba jikinta ta ga wasu kaya ne na daban. Sai ko cikin ikon Allah idan ta ya sauka kan kayanta, ta fusge allurar da ke jikinta ta isa wajen kayan ta sauya su, sannan ta ɗauki mayafin da ke matsayin ɗan kwali ta lulluɓa. Ta buɗe ƙofar ɗakin ta kalle-kalle ta tabbatar a asibiti take ba gidan Haruna ba. Sai ta fito ta fara tafiya. Duk da ƙafarta ba takalmi babu wanda zai fahimci hakan saboda siket ɗin jikinta ya sauka sosai har yana jan ƙasa. A hankali ce ta tafiya har ta fara cin karo da mutane. Bata yarda ta buɗe fuskarta sosai ba har ta bi wata ƙaramar ƙofa da zai sada mutum da bayan ɗakunan asibitin inda 'yan uwan marasa lafiya ke yin wanki da wanke kwanuka.
Ta saki ajiyar zuciya ta fita ta yi wata kwana, sai ta hango gate can da can nesa da ita. Ga mutane cike a asibitin suna ta hada-hada. Nan take ta samu kuzarin ganin ta a cikin al'umma Annabi. Ko babu komai yau Allah ya yanke mata wahala da damuwa akan matsalar Haruna. Tana ganin sauran da za su biyo baya duk nafila ne. A hankalinta ya kwanta. A hankali ta rinka takawa har ta cimma bakin gate tana nishin gajiya saboda rabon da ke tafiya haka har ta mance. Ta fice a asibitin ɓangaren hannun hagunta ta ci gaba da miƙa tafiya. Sai da ta ga ta yi nisa da asibitin sosai ta tsallaka titi ta shiga wani layi. Ta ci gaba da miƙa tafiya. Sai da ta tabbatar ta yi nesa sosai da ɓangaren asibitin kafin ta samu dakalin wani gida. Ta zauna tana mai da numfashi tare da sakin kuka a hankali saboda yanda cinyoyinta ke mata ciwo sosai. Da wata azababbiyar yunwa tana damunta. Wani ƙaramin yaro ne fito daga gidan yana wasa. Yana ganin ta je kusa da ita ya dafa cinyarta. Cikin gwarancin Hausarsa ya ce, "Mama, kuka kike yi ne, baki da lafiya?" Ya faɗa yana leƙen fuskarta. Lubabatu ta saurin ɗagowa, hawayenta yana zuba a fuskarta, ta girgiza mishi kai. Kafin ta mishi magana wani mutum ya fito daga gidan yana kiran yaron. "Walid, ina ka shiga? Zo nan, mamanka tana kiranka, za ta yi maka wanka." Bai rufe baki ba ya waiga ya gan shi kusa da Lubabatu. Ya saurin isa wajen cikin daga murya ya ce, "Kai, zo nan. Ba na hana ka zuwa wajen wanda baka sani ba. Malama, ke kuma lafiya zaki zauna mana nan? Gaskiya ki tashi ki bar nan domin duniya ba gaskiya." Lubabatu ta ɗago ta ga mutumin babba ne, magidanci ne. Cikin damuwa ta ce, "Malam, dan Allah dan son ka da Annabi ka taimaka min da abin da zan ci, yunwa nake ji kamar zan mutu." Ta ƙare maganar ƙwalla tana tsiyaya a fuskarta. Malam Mati ya ji tausayinta ya ɗarsan masa a zuciya. Bai ce kuma bai shiga gida tare da yaron. Ya samu matarsa ya mata bayani ya ce ta duba idan da sauran tuwon jiya ta bashi zai bata. Ni dai malam gaskiya ina tsoro domin taimako ya yi wuya yanzu. Ka taimaka wa mutum ya dawo ya cutar da kai. Haba Jummai, duk abin da zaki yi wa mutum ki yi domin Allah, insha Allah ko da wani abin ya biyo baya Allah zai kare ki. Kawai ta ce ta isa madafa ta buɗe tukunya ta sanya mata dumaman tuwon masara guda biyu manya. Sannan ta zuba miyar kuɓewa busasshiya a sama ta fito ta mika masa. Ya amsa ya fito yana cewa Lubabatu, "Baiwar Allah, shigo nan cikin zauren ki ci abinci." Jikinta yana rawa ta bi shi baya ta amshi tuwon. Ba zancen wanke hannu ko baki, ta zura hannu ta soma ci. Malam yana kanta yana kallon ikon Allah. Da alama tana cikin wani hali. Ya ce a ransa ya koma ya ɗebo ruwa a kofi ya kawo mata. Cikin ƙanƙanin lokacin Lubabatu ta cinye tuwon ta kora da ruwan. Gabaki ɗaya ta miƙe tana kallon sa da yake tsaye a kanta. Ya kasa shiga gidan saboda halin rayuwa, mutane ba gaskiya. Baba, na gode. Yanda ka taimaka min Allah ya ɗora maka a mizani. Ya saka maka da mafificin alkhairi. Na gode, na gode. Amin ya amsa ya ciro 200 ya bata. Ga wannan, in kin fita ki duba shago a nan titi ki sayi silifas ki sa. Allah ya warware miki matsalar ki. Ta amsa tana amin tare da kare mishi godiya ta wuce. Tana fita tafiya kaɗan ta tare Napep ya tsaya. Dan Allah malam, nan wace unguwa ce? Unguwar Sunusi, amma da kin miƙe titi nan kaɗan zaki shiga Tudun Wada. Hala ke ba kuwa ce. Ito kai ni Tudun Wada inda mutane suke da yawa sosai. An gama, hau mu je. Shiga ta yi ta zauna, mai Napep bai wuce da ita har zuwa layin kosai. Ɗaya tsallaken ya sauke ta, ya amshi ₦50 ya bata canjin 150. Ta godiya ta ci gaba da nausa a cikin unguwannin. Ita dai burinta ta yi nisa sosai da asibitin ta yadda babu wanda zai ganta. Ɗan sandan yana dawowa ya ga ɗaki wayan. Cikin tashin hankali ya fito ya tambayi nurses ɗin da ke reception akan ko an sauya mata ɗaki, suka tabbatar masa ba a sauya ba. Ya gaya musu ba ta ɗakin. Cikin tashin hankali suka miƙe. Haba, ya zaka ce ba ta ɗakin? Kuma gaskiya kai ma ai ka je ka daɗe baka dawo akan lokaci ba. Ya kasa ce musu komai suka wuce zuwa ɗakin suna bincikawa. Ba ta ciki. Da alama ta bar ɗakin dan ga kayanan ta cire na mara lafiya, ga kuma drip ɗin nan yana lilo a ƙasa. Ɗan sandan ya dafe kansa ya san ya shiga matsala. Ya shiga yi wa nurses ɗin nan magiya akan dan Allah su rufa mishi asiri, in ba haka ba zai iya rasa aikin shi. Ganin yadda ya gigice sa suka amince za su ce cikin dare ta farka ta faki ido ta gudu bayan bacci ya ɗauki ɗan sandan.
Sai ba su gane hakan ba sai da asuba. Hakan da za su ce yasa ya samu ɗan nutsuwa, saboda ko da za a yi mishi hukunci, hukuncin zai zo da sauƙi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.